Sadiya Haruna ta bani tausayi sosai a wajen bikin nan. Sadiya Haruna, idan ke mai hankali ne, mai tunani ne, ya kamata ki yi wa kanki faɗa. Yanzu duk inda ka kalla bidiyon bikin Aisha Humaira, in ka duba comment section zaka ga ana magana akan Sadiya Haruna ne. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Sadiya Haruna, ki dinga gudun bakin mutane. Wani bakinsa bai da kyau, wani yana da kambun baka bai san ma yana da shi ba. Yanzu ke baki tausaya wa kanki ba, baki ga abubuwan da ya dinga faruwa ba ne? Ke ba abin ki ma wa kanki faɗa ba ne? Ya kamata ki yi wa kanki faɗa. Wayannan abubuwan da kike duk ba mutuncin ki ba ne. Ki zauna kina kula su Hassan Makeup, ki zauna kina kula su G-Fresh. Yanzu ke ba abin alfahari ba ne? Ki ga su Aisha Humaira mana, ki ga su Halima Atete, su Aisha Tsamiya, ki ga yadda suke rayuwansu. Ba wanda yake jin kansu a social media. Idan an ji ana faɗa ko ana wani tashin hankali a social media, in dai mace ne, to za a ce Sadiya Haruna ne. Gabaki ɗaya ke ba ki riƙe sirrin kanki ba, ballantana na wani. Yanzu ki kalla su Halima Atete suna magana, amma a kunna suke saboda kina gefen su, kowa yana tsoron ki. To ana ganin cewa ba ki riƙe sirrin kanki ba ma, ballantana na wani. Ki ga lokacin da kika samu matsala da Isa ai Isa, ke da kanki kika zo kika dinga tona wa kanki asiri. Kika zo kika dinga tona wa kanki asiri. Duk wanda dai in dai zai raɓe ki sai kun samu matsala da shi. To waye zai so ya dinga mu'amala da ke, Sadiya Haruna? Ya kamata ki yi wa kanki faɗa, ki zauna ki san me kike a rayuwanki. Da an taɓo ki sai ki ce ana miki hassada. Sadiya Haruna, waye zai miki hassada? Duk waɗanda za su faɗa miki gaskiya to mahassada ne. Suna miki hassada saboda Allah ya baki kuɗi. Sadiya Haruna, wallahi tallahi ke abin tausayi ne. Wallahi ke abin tausayi ne. Da 'yan baya da 'yan yanzu waɗanda suke social media, duk wanda ya san ki ya san ki da halinki ne. Duk wanda zai san ki ya san ki da halinki ne. Kowa gudun ki yake. Yanzu kama ana ganin cewa idan an raɓe ki, to in ka raɓe ta ka san abin da ka raɓa. To dan Allah dan Annabi ka zama abun gudu, ka zama abun gudu. Yanzu ki ga abin da kika dinga yi wa G-Fresh, kika dinga yi wa G-Fresh, da yake shi ma bai san mutuncin kansa ba, kuma ya dawo yana mu'amala da ke. Ai ni ne kika min wannan abun har duniya ta naɗe ni da ke. Ki je ɗakin Allah, ƙasa mai tsarki, ki min irin wannan addu'a, kuma in dawo in ci gaba da mu'amala da ke. Ai ko ke kika duro ni duniya albarka, ko ke kika kawo ni duniya, to iyakaci kenan. Amma gabaki ɗaya baki kama mutuncin kanki ba, gaba ɗaya kin ƙi kama mutuncin kanki. Kowa gudun ki yake yi, kowa gudun ki yake. Baka jin su Aisha Tsamiya, baka jin su Halima Atete suna rikici a social media. Duk sun kama mutuncin kansu, kuma wallahi suna da kuɗi, kuma su ma suna da kuɗin, kuma ba sa fitowa su yi alfahari, ba sa nuna su suna da kaza, sun mallaki kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Ke ki gane ma dalilin da yasa Allah ya turo miki su da Lola ma har yanzu sun kasa barin ki zauna lafiya a rayuwanki har yanzu. To shi kaɗai ma ya kamata ki gane cewa ma to idan dai ka zalunci wani, to wallahi ka tabbatar na faɗin Allah ne. Kai ma Allah sai ya saka mutum, sai Allah ya saka wa mutum. To Sadiya Haruna, ya kamata ki yi wa kanki faɗa, ki zauna ki yi tunani a rayuwanki tun kafin lokaci ya ƙure miki. Sadiya Haruna, tun kafin lokaci ya ƙure miki ya kamata ki yi wa kanki faɗa. Yanzu ki ga su Halima Atete, in da su yi magana sai su koma gefe su yi, ba a son ma ki ji. To ana ganin cewa baki riƙe sirrin kanki ba ma. Sadiya Haruna, baki riƙe sirrin kanki ba, baki ɓoye sirrin kanki ma baki riƙe ba. Wallahi ke abin tausayi ne. Wallahi ni tausayin ki ma nake yanzu. Allah ma shaida ne, ni tausayin ki ma nake ji. Tausayin ki nake ji. Na ke ina mu'amala da su Hassan Makeup, ina ke ina mu'amala da su G-Fresh. Ki zauna a ce ke kin yi auren kaza, kin yi auren kaza, kin yi, ba gwamma ka zauna ma baka yi auren ba ma. Kowa da jarabawansa a rayuwa, amma Sadiya Haruna ke naki akwai son zuciya a ciki. Akwai son zuciya. Duk wanda ya san ki ya san ki da halinki ne. Duk wanda ya san ki ya san ki da halinki ne. Kowa gudun ki yake, baya son ya mu'amala da ke. Duk wanda zai zauna lafiya da ke, to wallahi in Allah ya so ya yarda sai kun zo kun samu matsala. Kuma ke Allahn ka tafi, ke ne mai gaskiya. Ke ne mai gaskiya. Kuka samu matsala da su Alfa, su waye, su waye, duk wanda zai miki halacci a rayuwanki sai kin saka masa da sharri. Haka halinki yake. Sai kin saka masa da sharri. To ki yi tunanin cewa Allah zai barki? Allah ba zai barki ba wallahi. Allah ba zai barki ba. Shi yasa har yanzu su Dadulola sun kasa barin ki ki zauna lafiya. Sun kasa barin ki ki sha ruwa. To ko daga nan ma ya kamata ki gane akwai abubuwan da kike yi da yawa.
Wanda ya kamata ki bari. Ai ba hasada suke miki ba. Ke ɗin ne halinki ne sai ke Sadiya Haruna mai iya zama da ke wallahi sai ya shirya. Mai iya zama da ke sai ya shirya. Ni in zan kalla celebrity a hanya idan na ga irin kuma ba zan tsaya in yi hoto da ku ba. Allah ma shaida ne. Allah ma shaida ne akwai 'yan mutunci, akwai wanda da yawa ana ganin su da mutunci. Akwai wanda da yawa ana ganin su da mutunci, akwai wanda kuma ba a ganin su da mutunci. Maganan gaskiya kenan, in za ki gyara halayenki ki gyara, in kuma ba za ki gyara ba mutane da yawa akwai wanda za su ci gaba da faɗa miki gaskiya, ki ci gaba da ɗaukan su a hassada suke miki. Kuma wallahi gaskiya suke faɗa miki, babu hassada, ba ƙyashi, ba mugunta. Ke dai gaskiya ne ba za ki karɓi gaskiya ba. Ba za ki taɓa karɓan gaskiya ba a rayuwanki, amma a rayuwanki kina da gyara, kina da kurakuran da da yawa ya kamata ki gyara kafin ki koma ga Allah. Masu faɗa miki gaskiyan dai da ke cewa su ne mahassadanki, ba sa son ki, suna miki hassada, suna mi ke yanda kika san ke kaɗai ne kawai Allah ya azurta a duniya. Ke Sadiya Haruna inda a ce mutum sai ya zo ƙarƙashin ki kafin zai samu ya ci abinci to da ya shiga uku. Da ya shiga uku ya tozarta a duniya. Ya tozarta kawai a duniya. To gaskiya ya kamata ki gyara halayen ke masu miki halacci, masu miki wannan wanda suka damu da ke, wanda suka san to su ne 'yan iskanki. Su ne 'yan iskanki kafin ki tozarta kowa sai kin tozarta su. Ni ba wadda ta bani tausayi ma irin Alfa. Alfa ta ban tausayi, ta zauna da ke zuciya ɗaya, amma ki ga yadda kika saka wa matan nan. Ki ga yadda kika saka wa matan nan. Wallahi tun daga nan ma na fara nake na sake tsoron ki Sadiya. Tun daga nan na sake tsoron ki.